MD na ARTV yana zuwa kotun Justice Ma'aji da jar hularsa, muke gurfanar da shi a gaban kotu.
Shi kuma na Rediyo Kano.
Saboda haka MD na Rediyo Kano, zan turo maka cajin sa da aka yi already, an yi cajin sa. Amma kawai shikenan, lokacin wancan gwamnatin a baka bincike Ganduje, baka cika Ganduje. To shikenan, mun bincike Ganduje, an kore mu daga aikin. Mun binciki iyalansa, an kore mu daga aikin. Kuma mun dawo a kana bincike tsohon gwamnati. To ku ne irin wannan abin ne.
Saboda suna ganin cewa watakila ko matsin da kuka yi Matsin da kuke wa wancan gwamnatin ba shi kuke wa wanda suke cikin gwamnatin ku ba, shi Wataƙila suke muku.
Suwaye? Suwaye su da suka turo ka tambaye ni? Suwaye? Suwaye? Ai ya danganta da abin da waɗancan mutanen suka yi da abin da wannan suka yi. Na kawo maka misali, kai da kanka kawo misali, kuma mun yi. Shikenan, yanzu kai yanzu sai kawai saboda ina da power sai zo in kama Sharfaɗin jiyan kulle shi kawai, na kulle Sharfaɗi, baka laifin komai, baka komai ba. Ko kuma saboda na kama wani ya saci miliyan 1000, kai da baka saci ko kawai sai zo in kama ka saboda ina so in yi balance, an kiyaye.
Akwai abubuwan da aka gani a ita gwamnatin naku, kamar abin da ya shafi a Rediyo Kano da kuma gidan talabijin na CTV, da ma abin da ya shafi wani sanarwa da kuka fitar a lokacin shugabancin Kasko na farko bayan kun hau mulki. Sannan an jiyo gwamna da kansa ya fito a cikin watan azumi yana magana cewa kamar yara cuta, manya cuta. Wai wannan abubuwan su ina aka kwana yanzu?
Ok, to shi yasa na gaya maka cewa ku kuna nan zaune ne, jira kuke a kawo muku labari. Ni na ɗauka ɗan jarida shi yake zuwa je nemo labari. A matsayin ka ɗan jarida, kuna da wakilin kotu da 'yan sanda. Wakilin kotu da 'yan sanda kamata ya gaya maka cewa MD na Radio Kano, na radio na ARTV yana zuwa kotun Justice Ma'aji da jar hularsa, muke gurfanar da shi a gaban kotu.
Shi kuma na Rediyo Kano.
Saboda haka MD na Radio Kano, zan turo maka cajin sa da aka yi already, an yi cajin sa. Kuɗi wannan hukumar ta yi recovery ɗin kuɗi naira miliyan 2.800 da gurinsu wanda suka ɗauka. So duk abin da zamu yi, ko wacce magana da kake magana ka ce an kira wani ko advisor na waccan gwamnati, ko gobe ko jibi ko gata, duk wanda ya ba daidai ba a cikin tsarin wannan gwamnati, abin da muke a wancan haka muke, ko kuma yanzu mun ninka. Bayan na bar anti corruption, ai akwai anti corruption. Muhuyi kake gaya yanzu. Na tabbatar lokacin da na bar anti corruption a shekara 2 da aka cire ni da ƙarfi saboda mun fara yin binciken shafafu da mai waɗanda ba a so a bincike su a wannan lokacin, da sai ka tambaya ita hukumar tana iya kirawo advisor ko tana kirawo SSA.
An ce ka zama shakwarabniya, wai sai an ce an gama da mu sai a ka sake bullowa ta can. Abin da wasu ke tambaya shine, da zuwan ku ka ɗauko bincike cewa zaka binciki tsohuwar gwamnatin Kano ta Baba Ganduje. Har an fara, har ma na san hukumar ka ta kamo tsohon kwamishina da wasu ma'aikatansa, an ɗan tada hazo a wannan lokacin. A yanzu sai aka ga Ɗan Bello ya yi wani amai. Shine wasu ke cewa ai duk wannan abin Ɗan Bello nan kawai rataya aka bashi. Muhi ne kawai wannan burbushin, kamar shin dama su ne abubuwan da kake cewa zaka fitar?
Waɗannan, me yasa kake sauraron marasa kishi? Me yasa kai a matsayin ka ɗan jarida wanda an kafa jarida domin a ilmantar da mutane, a wayar da mutane kai, education, entertainment and menene kuke cewa?
Yanzu ba ka so a yi wannan magana?
No, a'a, ai akwai abin da yake trivial issues. In an ce trivial issues, issues ne ba su da amfani, magana banza ce daga bakin mutanen banza. Bari in baka misali. Kowace irin society, sata ba abin daidai ba ce. To yau ɗan jarida, abin da constitution Najeriya ya ce, ku ne post of the menene ba yake cewa, ku ne dirka huɗu da suke kare Tiraku na huɗu da kuke kare abin.
Tiraku.
Ku za ku je ku gano ku kwarmato. Bawan Allah nan ya ga abin da ba daidai ba, kila wannan abin zai iya taimakawa hukuma ko mu ko EFCC ko wani makamancin ta abin da ya kamata. Wani ya ce ai rataya aka bashi, which means shi wanda yake gaya maka yana ganin cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Yaushe ƙasar za ta gyaru? Abu ne muke yi wanda ban taɓa ganin wani mutumi da ya fito takara ya ce jama'a ku taimake ni zan saci kaya ba ku ba. Duk tun daga 1966 zuwa yanzu, duk wani wanda ya karɓi mulkin gwamnati, abin da yake cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa.
A iya binciken ka a hukumar nan, Da zaman ka da kai a wannan hukuma tsawon lokaci, ka ga jiyan ta ka ga yau, kana ganin irin waɗannan zarge-zargen da Ɗan Bello ya fito da su za su iya tabbata an yi?
Ai ba tambaya ta bincike kake ba, interrogating kake ba. Ya za su tabbata? Ai wasu mafiya yawancin su da suka da aka da Dan Bello ya faɗa already suna gaban kotu. In ka tambaye ni sai in ce kila takardun kotu Dan Bello ya gani ya kuma gamsu. In ka tambaye ni sai in ce ya je ya yi independent binciken sa ne ya je ya samu. To amma ka je ka duba a High Court na jihar Kano, ai public document ne duk abin da aka yi kotu. Shi yasa kotu take zama a cikin jibirar jama'a, aka ajiye guraren da zaka iya zuwa ka je ka zauna, ba wanda zai kore ka, saboda ka ga abin da ake yi. Shi ma wanda aka yi tabbatar da cewa an masa adalci. Ba nan aka zo aka ce wasu su zo an zarge su da sace dukiyar mutanen Kano, sun zo? Ba su zo ba. Yanzu mun ƙara kai wasu. Kuma duk wannan magana kayi magana cewa an kamo tsohon kwamishina, wani tsohon kwamishina mun je mun gurfanar da mun kai takardarsa gaban kotu. Duk waɗannan mutanen ƙoƙari suke su hana ma aikin kotun ma, ba wai mu ba, ba mu ba. Kotu da aka ce mu accused terrorist system of government muke da shi. Kai da kai zaka zo kai proving din guilt din mutum beyond reasonable doubt. Wasu ƙasashen in an ce kai laifi a wasu ƙasashen, To kai ne zaka zo ka kare kanka ka nuna cewa baka yi laifi ba. Sai an yi bincike, za a yi a zo irin bincike da muke, in aka fito da shi kawai za a zo a ce to ga abin da kai ka zo kare kanka. Mu kuma mu ne zaka yi beyond reasonable, mun yadda cewa mu je mu proving din guilt din mutum beyond reasonable, sun gudu sun ki zuwa kotu. Amma yanzu ka zo ka gaya min cewa ai Dan Bello wai an bashi rataya. Dan Bello kishin ƙasa ne ya bashi rataya, ba wai wani ne ya bashi rataya ba. Kuma ina so in gaya maka irin mutane irin wanda kake saurara masu zuwa su zo su rinka kautar da abin da yake gaskiya su juya ko a Qur'ani su aka rinka tsinewa, su ne mutanen da ba su da kirki.
Wai a ƙarshe mu yi magaji, waɗanne yanzu zarge-zarge da kuke ganin cewa sai kun daddale da su a gwamnatin da ta shuɗe?
Na farko, ba magana gwamnati muke yi ba, magana muke ta gwamnati. Babu vacuum a gwamnati. Shi yasa mu yi kakkamanta tenuwa ta tun daga waccan gwamnatin aka ɗauko ni zuwa yanzu. To ba magana gwamnati na tuɓewa. Kuma ka tambayi kanka me yasa na bar gwamnatin Ganduje. Tun da ran da aka dakatar da ni sha aka yi an rubuta petition a kaina saboda ban karɓi accountant ba a gidan. Rashin karɓa accountant shi ke sa a cire mutum. Akwai an ce da biyu an da kibiri da rani.
Sha kai ka nuna yatsa ne a lokacin.
To mu ɗauka na nuna yatsa, wani irin nutsa yatsa? Dama gidan cewa aka yi fight against corruption, fight kuma yaƙi ne. So da na son gaya maka wannan binciken da muke yi ne wanda yanzu kuke juyawa. Shi nake cewa yan jarida kuna da nauyi da za ku zo ku tabbatar da cewa kun wayar da kan al'umma kuma kun nuna al'umma obligation ɗinsu nan za su taimaka ƙasar su gyaru. In ba haka ba, ka tambaya me asarar mu yanzu in na bi bandwagon. Tambaye ni me yasa zan bata da gwamnatin da ake. In na zo tun daga ofis na har shiga ofishin gwamnati, gwamna sara min za a in shiga.
Lokacin kana ɗan lele.
Me yasa? To yanzu ka je ka tambaya duk wanda yake shiga cikin gidan gwamnati, ka tambaye shi menene ya bambanta da abin da ake min yanzu da abin da ake min a da. Magana ce ta in ka yarda da Allah, Allah zai isa maka. Na yarda cewar al'ummar jihar Kano suna buƙatar hukumar nan ta tsaya ta yi musu aikin da ya kamata. Ai bayan na bar anti corruption ni ne na koma dai still na san yadda na batta, na san kuma yadda zan same ta. Kuma na son tabbatar maka da cewar na san lokacin da bayan mu ya ba anti corruption SSA ne zai ɗau waya ce ba na son a case kaza a gwamnati, a case kaza a anti corruption ba za su yi ba. Yaran da muke aiki da su dai su ne dai still muke aiki da su. Ka je ka tambaya yanzu, gaya min mutumin da zai ɗau waya ya buga min wace case kaza kada a yi shi. Yau ina so in gaya maka, ina maka alfahari, case ɗin da muke irin sa ne EFCC suke yi, celebrated case shine muke yin shi a Kano yanzu. Alhamdulillah, in duk waɗanda suke zuwa suke gaya maka Cases yanzu na yi maka magana baka so ka ji.
Case ne wannan?
Na ce maka mun gurfanar da case, mun gurfanar da mutum huɗu akan sun sata wa mutanen Kano naira miliyan 57,000. Kila baka san nawa ne miliyan 50,000, da za a je a canza su a kawo maka nan gurin, kila da ka fahimci me nake nufi. To amma mun an sata wa mutanen Kano naira miliyan 57,000, ba kuma wai mun tsaya iya nan ba, mun kawo takaddun banki, mun kawo kadarorin da aka saya, duk wannan bai muku daidai ba.
A ina aka sai kadarorin?
A nan Kano an siya, akwai hotel, akwai gidajen mai, duk mun saka a ciki.
Su waye waɗanda kuke
Akwai a ka je ka bincika, ba gwamnati ce maka ba. Ai yanzu da kai kana ta magana tsoho gwamnati, tsoho gwamnati, kai tsarin kuna kallon abu ne. Ina so in gyara maka, ku daina hangen abu akan tsarin siyasa, ku hangi abu akan tsarin kishi. Kana cikin tsarin gwamnati, shi yasa hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni, qul haqq walau kana murra, qul haqq walau ala nafsika. Ko ba gane ba? So shine tarbiyyar mu. Amma kawai shikenan lokacin wancan gwamnatin a baka bincike Ganduje, baka cika Ganduje. To shikenan mun bincike Ganduje, an kore mu daga aikin. Mun binciki iyalansa, an kore mu daga aikin. Kuma mun dawo a kana bincika tsohon gwamnati. To ku ne irin wannan abin ne.
Saboda suna ganin cewa watakila ko matsin da kuke wa wancan gwamnatin ba shi kuke wa wanda suke cikin gwamnatin ku ba shi.
Suwaye su da suka turo ka Suwaye? Ai ya danganta da abin da waɗancan mutanen suka yi da abin da wannan suka yi. Na kawo maka misali, kai da kanka kawo misali, kuma mun yi. Shikenan yanzu kai yanzu sai kawai saboda ina da power sai zo in kama Sharfaɗin jiyan kulle shi, kawai na kulle Sharfaɗi, baka laifin komai, baka komai ba. Ko kuma saboda na kama wani ya saci miliyan 1000, kai da baka saci ko kawai sai zo in kama ka saboda ina so in yi balance. An kiyaye.